Mun tuke bayanin mu ne kan irin cutarwa wadda musulmi zai gani a wannan zamanin, wadda lalle ne musulmi ya yi haƙuri. Idan kana karanta littafin Allah, kana karanta sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sa'annan kana kallon yadda duniya take gudana, yadda mutane suka lalace, babu shakka akwai ciwo matuƙa. Malamai sun ce min a'zamil masa'ib almasibatu fid din, yana daga cikin mafi girman masibobi musiba wadda ta shafi addini, wadda za ka ga mutane sun lalace, an saki littafin Allah an ba shi baya. Kai da kake ƙoƙarin kiran mutane zuwa ga littafin na Allah, to za ka haɗu da jarabawa wadda take mai girma. Ku kashe fankan nan. Za ka haɗu da jarabawa wadda take mai girma, dole sai an haɗa da haƙuri. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin hadisin shi ingantacce, hadisin da Imam Abu Dawud ya zo da shi a littafin shi na Sunan, hadisi mai lamba 4259. Imamu Tirmizi ya zo da shi a littafin shi na Aljami, hadisi mai lamba 2204. Sa'annan hadisi yana cikin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1535. Yana kuma cikin Sahihul Jami, hadisi na 2049. Yana a littafin Irwa'ul Ghalil fi Takharij Ahadisi Manari Sabil, hadisi na 2517. Hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ne muna kashedi, ya ce idan zamani ya tafi aka dumfari tashin kiyama, to mumini zai tsinci kanshi a cikin wata rayuwa ta fitina. Ya ce fitanan ka kita illailil muslim, fitintinu ne waɗanda suke tamkar wani yankin dare mai duhu. Fitina ce wadda take mai girma, tamkar wani irin yankin dare mai duhu. Sai ka ɗauka mutum ne yake tsaye cikin daji, kuma ko a cikin dajin akwai wasu gurere a doron ƙasa waɗanda suka fi ko'ina duhu. Akwai wurare waɗanda suke da matuƙar duhu a doron ƙasa. Mu a nan Najeriya ba mu cikin waɗannan guraren. Amma idan ka gangara wuraren South Africa, akwai wani daji da suke kira Namib Desert, wanda wannan Namib Desert wuri na mai matuƙar duhu, wanda idan ka tsayu a cikin dare hannunka ma ba ka iya gani. Sannan idan ka je wuraren US ma akwai wani bagire wanda ke da irin wannan. Don haka akwai gurare masu matuƙar duhu a doron ƙasa. Sai ka zaɓi ɗaya daga cikinsu, ka je ka yi tsaye kuma cikin dare wanda yake babu wata. Ga ka cikin daji, baka san abin da ke tahowa ba ta gabanka, ko baka san abin da kake dumfara ba, damanka da hauninka baka san abin da ke tafo maka ba. Don haka kana cikin yanayi na tsoro, tsoro wanda yake mai girma, ga tsananin duhu. To irin wannan mutum wanda yake tsaye cikin irin wannan dajin, haka yake daidai da mumini wanda yake rayuwa a wannan lokacin. Ba yanda za a iya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Bai san sharrin da ake ƙulla mishi ba, sa'an nan bai san sharrin da yake fuskanta ba. Al'amarin rayuwa dai zai kasance mai kunci gare shi. To haka al'amarin mumini zai kasance a ƙarshen lokaci, wanda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu cewa wannan fitinar mutum ma ya koma gida ya yi zaman shi, ko kuma ya koma can cikin daji ya laɓe inda ba mutane, ya fi mishi alkhairi ma bisa ga ya dawo cikin gari, cikin alƙarya ya zauna. Fitina ce wadda Annabi ya ce alƙa'idu, wanda yake zaune Khairun minas sa'i, ya fi alkhairi bisa ga wanda yake zazzagayawa. Hadisin Bukhari ne, hadisi na 768. Haka ma Imamu Tirmizi ya zo da shi a Aljami, hadisi na 2206. Fitintinu ne waɗanda duniya za ta fuskanta waɗanda ba ta taɓa fuskanta su ba, wanda idan muka tato daga hadisai muna so mu takaita. Lokaci ne wanda mutunci zai zama tarihi, sai dai a baka labari a ce akwai wani abu da ake kira mutunci, domin ko mutane a wannan zamanin za su zamba su san abin da ake kira mutunci ba. Wanda suke girmamawa shine rabbul mali, ma'abuci dukiya, kamar yadda Ibn Majah zo da hadisi a littafin shi na sahih, na sunan. Sa'an nan mutane za su kasance suna girmama mutum, ba su girmama shi don komai face don dukiyar shi. In dai ba don dukiyar da ya mallaka ba, to ba su girmama shi, ko kuma wani abu na shari wanda ya mallaka wanda yake iya sa musu, to mutane ba su girmamawa matuƙa. To haka rayuwa za ta kasance. Sa'an nan zamani ne wanda abubuwa za su dagule, ta yadda mutane mata za su kasance suna yawo tsirara alhalin suna sanye da sutura. Ga su za ka gansu suna sanye da sutura, amma kuma tsirara suke, suna yawo a ko'ina. Matan nan daɗa matan musulmi ne ko mata arna. Har ma a cimma matan da suke yawo tsirara ma babu ko suturan ga jikinsu. Kuma gashi nan yana faruwa. Musulmi na wasu ƙasashe, akwai musulmin da ke rufe gida ya ta kuka, ya yi ne yana kuka, saboda yadda yake ganin ana wa shari'ar Allah kaca-kaca. Duk wani abu da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, to ƙoƙari ake a saba ma wannan abin. Idan horo ne ya ba su wa a ƙi, idan kuma hani ne ya yi, a aikace wannan abin da ya hana. Abin nan ko komai dabbancin da ke cikin shi. Mutum ya koma yana yawo tsirara a cikin gari. Mace ta koma kawai ta cire tufafi ta dawo tsakiyar gari yadda Allah ya halicci ta. Baliga 'yar shekara 18 zuwa shekara 30 tana yawo cikin al'umma babu koda wando wannan na panties ga jikinta. Haka suke ta yawo. Don haka musulmi a irin waɗannan guraren suna rayuwa ne a cikin mafi girman kunci. To lokacin da irin wannan abin ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu fa mu jira Dajjal, kowane lokaci muna iya jin zuwan shi. Sa'an nan zamani ne wanda zinace-zinace na masu aure da waɗanda ma ba su da aure zai kasance wani abu na ƙawa a duniya. Duk inda ka zagaya za ka ga zina ga tana ana yi. Wani hadisin da Imamu Dailami ya zo da shi a cikin Musnadul Firdaus ya ce mai imani irin na Abubakar da Umar a wannan lokacin shine zai ce ina ma a ɗauke zinar nan daga tsakiyar hanya a mai shi ta gefe hanya. Da za a mayar da ita gefe hanya ai da yafi. Shi fa ba ganin kyamar zina yake yi ba, ko ba ganin bai kamata a yi ta yake yi ba. A shi a nashi gani a jaye daga tsakiyar hanya a koma gefen hanya, saboda yadda zina za ta kasance ko ina. Ga sunan bakin beach, bakin tekuna, ka je ka ga ayyuka waɗanda suke aikatawa masu muni, waɗanda idan al'ummomin jiya ne da tuni Allah Maɗaukakin Sarki ya kife ƙasa ga baki ɗaya mutane sun halaka. To haka za ka gansu ga sunan mata tsirara kwakwanci ana ɗauka da kyamara. Tsoho ɗan shekara 70 da mata shi shekara 65, ga 'ya'yansu ga jikokinsu, ga su tsirara suna kwance suna saduwa da juna. 'Ya'ya na taɓi suna dariya, ana ɗauka da kyamara, ana ganin sun waye. Ire-iren waɗannan su ne suka cancanta a yaba ma. Alhalin gidan kaso, gidajen yari, prison na can sun cika da mata masu hijabi. Prison na can ya cika da maza masu gemu. Prison na can ya cika ga da mahaddata Alkur'ani. Su ku ire-iren waɗannan mutanen ma gobe za ka ga an kira ta wannan tsufuwar wadda ta aikata haka, an karrama ta, an ɗauki wani shugabanci ko wani mulki a miƙa mata.
Kuma za ka ga su ne suke samun kuɗi dubu kan dubu, su ne suke samun wata ɗaukaka ta duniya. Kuma kai musulmi za ka ji idan dai ire-irensu za su ci gaba da samun ɗaukaka ta duniya, to buƙatar ka ta biya, za ka ji sanyi a zuciyarka. Amma da za a janyo Malam Abdulkayyum a ce gashi an ɗauki wani abu na dukiya an bashi, za ka kama jin wani irin kunci a cikin zuciyarka. An riga an lalata musulmi, an lalata tunanin musulmi. Nan ma cikin garuruwanmu, wallahi akwai inda na aza cewa ina cikin wani birni na daga cikin biranen kafirci na duniya. Mata ga su cikin swimming tare da maza, daga su sai ɗan panties, wasu su ma tsirara, ana ta wanka cikin swimming. Wanda yake bani labari haka musantawa ni ce ba zai yiwu ba. To sai gashi ya bayyano gari ne, tabbas ga abin da ke faruwa a cikin garuruwanmu. Kuma wannan ba a damu ba, da za ka yi magana ma musulmi za su zaburo su yi cikinka, su ce ka bar su, ai right ɗinsu ne, kowa na da right ya yi abin da ya ga dama. Wani ma zai ce maka imani a cikin zuciya yake. Ban san inda suka samu irin wannan aƙidar ba. Wanda ya mutu da aƙida ta cewa imani cikin zuciya yake kurum, wallahi aƙida 'yan wuta ce, ba aƙida sunna ba ce. Wallahi bai rayu ko bai mutu ba akan aƙida ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aƙidar da su Annabi Ibrahim suka rayu a kanta, aƙida irin ta su As-Siddiqul Akbar, wallahi bai rayu a kanta ba. Na san hadisi ne suke ɗauka su gunci shi. Da shi da wanda ya ce bani ya tabbata ga masallata, fa wailul lil musallina, yayi shiru. Don haka shi bai sallah tunda bani ya tabbata ga masallata. Bai kawo cikan aya na allazina hum an salatihim sahun ba. Duka ɗaya ne. Domin abin da suke kawo, inna Allah la yanzuru, lalle Allah maɗaukakin sarki bai dubi ilami ila suwarikum, zuwa ga surorin jikinku. Don kana gajere ya baka lada mai yawa, ko don kana dogo, ko kuma don kana fari ya baka lada mai yawa, don kana baki hana maka lada mai yawa. Allah bai wannan. Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa ajsadikum, ko haka ma bai dubi zuwa ga jikunkunanku, walakin sai dai yanzuru ila qulubikum, ko ba haka suke tsaya ba, yana dubi zuwa ga zukatanku. To ai baka cika ba, wa a'malikum shine ciko hadisin, da ayyukanku. Don haka da imanin da ke cikin zuciyarka, da abin da bakinka ya furuci, da abin da gabanka suka aikata, shine malaman sunna suka ce al-imanu qawlun wa fi'lun wa i'tiqadun. Sa'an nan malamai suka cika mujalladai, mujalladai sun fi 100 suna bayani akan wannan. Imani fa ba a zuci ɗaya yake ba. Dole zuciya ta yarda da Allah, ta gaskata Alƙur'ani, ta gaskata Annabi Muhammad, ta gaskata annabawa, ta gaskata cewa Allah ya aiko annabawan da littattafai, ta gaskata yinin kiyama, ta gaskata kaddara mai kyau da mara kyau, ta gaskata duk abin da ya wajaba a gaskata na imani. Sa'an nan baki ya yi furuci da kalmar shahada, sa'an nan gabbai su yi aiki irin aiki na kalmar shahada. Don haka cewa imani cikin zuciya kurum yake, wannan aƙida ce ta waɗanne irin mutane? Ta murji'awa. Wayanda waɗannan murji'a suna cikin kilabun nari, ko a cikin wuta karnai ne. Da haka cewa imani cikin zuciya ɗaya yake, ka tsaya a nan, to ka yi kanka tabbacin cewa ko a wuta wallahi kana cikin karnai. La haula wala quwwata illa billah. Don haka sai ka ga mutum yana aikata aikin shi na zunubi, yana zina ko yana wani aiki na fitsaranci. Idan ai magana sai a ce ai ba na imani yake ba, ai imani yana cikin zuciya. Wallahi kuskure ne. Imani yana cikin zuciya, sa'an nan yana ga baki, sa'an nan yana ga gabbai. Ka je duk wani malami na sunna da yake bisa doron ƙasa ka tambaye shi, wallahi ba zai kasa baka wannan bayanin da na baka ba. To lokaci ne wanda za a yi ta zinace-zinace, ga tsiraici nan, kuma abin sannu-sannu tun ana gani a ƙasar Arna zai riƙa naso yana shigowa ƙasar musulunci, har sai an waye gari a cikin ƙasar ta musulunci inda ake bugun gaba da musuluncin ma, abubuwan sun game ko'ina. Ana ɗarme maɓarna gindi, sa'an nan ana faɗa da gaskiya. Sa'annan wanda yake wai da dama-dama shine yake faɗa da gaskiya cikin zuciyar shi kurum. Wanda idan ya ga wani abu na ci gaba addini, zai ji zuciyar shi ta ɓaci. Idan ya ga Cristiano Ronaldo ya ci gaba, zai ji daɗi. Idan ya ga wani daga cikin ma'abuta addini ya ci gaba, zai ji ran shi ya ɓaci. Wai shine mai sauƙi. Wanda bai da sauƙin ma bayan ran ya ɓaci zai tashi ya yi tsaye ya ga cewa ya hana wannan alkhairin ya isa zuwa ga ma'abuci addini. Zamani ne wanda za a riƙa zubar da cikkuna, ana yadda 'ya'ya na shaggu. Za ka tarar da mata suna zinace-zinace saboda waɗannan zinace-zinacen cikkuna na shege sun yawa. Kowane wata na Allah ana zubar da ciki shege sama ga ciki miliyan 5 a duniya. A kowane yini na Allah ana zubar da ciki na shege a duniya sama ga ciki miliyan 5. Sannan ana haifuwar 'ya'ya na shaggu sama ga miliyan 1. A kowane wata ana haifuwar 'ya'ya na shaggu sama ga 'ya'ya miliyan 1. Da yawa daga cikinsu a yasuwa, a tsinta a kai gidan marayu. Wasu kuma inda aka yadda su su mutu nan. Wasu kuma sai an kashe su ma sa'an nan a yasuwa. Wasu a kashe a turbuɗe. Wasu ma sun kai shekarun haihuwa, za a yi abin da likitoci suke kira evacuation. Za a je wajen likita ya sa hannun shi cikin mahaifa, ya sa aska ya yanke ƙafar jinjiri, yana gunce shi guntu-guntu, ya tattarkata naman shi ga baki ɗaya, a je a yi gina a turbuɗe. Waɗannan jariran me suka aikata? Bihim turzaquna, don ire-iren su ne fa ake muna arziki, ba don halinmu ba. Wa bihim tumɗaruna, don su ne ake muna ruwan sama. Wa bihim turhamuna, kuma don su ne ake tausayin mu. Da don abin da muke aikatawa ne a duniya, mu da muke mukallafai, wallahi da tuni Allah ya jirkice ƙasa da mu. So haka al'amuran za su kasance. Sa'an nan ka je ka shiga intanet, ga tashoshi nan na intanet inda ake aikata ayyuka na batsa daban-daban. Za ka ga tashoshin aikata batsa, website website sun yi miliyan. Batsa kuma kowace irin launi kake so, ta baƙar fata ce ko ta farar fata, ta Larabawa ce ko ta Turawa ko ta Indiyawa ko ta 'yan Najeriya ce ko ta Hausawa ce, ko gashi nan daban-daban kana gani ana aikatawa. Namiji da mace su zo su tuɓe tsirara su yi zina, mai kyamara yana ɗauka tare da iliminsu, kuma za a ɗauki wannan zinar tasu a je a yaɗa ma duniya. La haula wala quwwata illa billah. To lokacin da irin haka ta kasance fa, zukatan masu imani za su riƙa narkewa cikin ƙirazansu kamar yadda gishiri yake narkewa cikin ruwa. A daidai wannan lokacin ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mata mawaƙa za su yi yawa. Mata mawaƙa za su yi yawa, ko ina ka duba cikin duniya mata ne mawaƙa. Duk wani mawaƙi da ya tashi waƙa ba zai iya waƙa shi kaɗai ba, sai ya ji ya tattarkato yara 'yan mata budare. Sun ci kwalliya, sun ci ado, suna bayyanar da tsiraicinsu, ana raye-raye, ana ba su kuɗaɗe maƙudan kuɗi. Idan ka ga wata babban mota ta dunhwaro, su ne. Idan ka ga wani babban gida, su ne. Idan ka ga ana kokuwa cewa za a je a ga wane, to ire-irensu ne ake zuwa gani. Idan ka shiga Instagram kuma za ka ga mabiyansu ga sunan bila haddin. Za ka ga mace ɗaya daga cikin malalata, ire-iren waɗannan, za ka ganta da mabiya miliyoyi masu yawa. Da za ka yi Tuntuɓin baki ka soki ɗaya daga cikinsu, da za ka je da musulmi za su tsere ka. Wallahi ko annabi ka zaga, ba za su ji ciwo kamar yadda suke ji idan an taɓa waɗannan matan ba. Da za ka ce, "Kai, wance ku da abin a ce ta yi aure da ya fi mata ta daina wannan," ka tura comment ka faɗi haka, da musulmi za su yi ca a kanka. Ai kai ka je ka yi da kanka, wani laifin wani bai shafo wani. Wani ma aya zai kawo maka, wala taziru waziratun wizra ukhra, ko wani ma aya zai kawo maka don ka ce a gyara, ba ka yi daidai ba. So haka al'amari zai kasance. Ana son su, ana girmama su, ana kambama su, suna da popularity, suna da duk wani abu da ake so, ga dukiya, ga manyan motoci, ga manyan gidaje. Don haka za ka ga 'yan mata ƙanana kowacensu guri take, ina ma a ce ta zama irin wance. Har a waye gari ɗiyar gidan liman ma za ka ganta da ɗan guntun gajeren wando haka, za ka ganta da gajeren siket, za ka ganta da gashi an yi attachment, an saki gashin ana yawo, wai wannan ita ce cikin masu imanin, domin mara imanin za ta fito ne tsirara. Wallahi kwanaki ba za su gushe ba sai ka ta sama bakin masallacin Shehu da bakin masallacin Bello a nan cikin Sokoto da duk wani guri da ake gani akwai riƙon addini, sai ka ta sama wuri nan ka ga mata ga su suna yawo ko pant ba su daga jikinsu. Wayewa ce ta zamani, kuma annabi ya karantar da mu hakan za ta kasance. Don haka muminai za su shiga cikin kunci da ɓacin rai, za su shiga cikin kunci da ɓacin rai. Musiba ta addini ta sauko ma al'umma. Sa'an nan annabi Muhammad ma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai kaji musulmi ɗan musulma ɗan musulmi wanda kakan shi har na 10 musulmi ne, wallahi sai kaji shi yana zage annabi, yana aibata annabi, yana ɗaukar ko ba komai ba ne, ci gaba ne kuma wayewa ce. Waɗannan yaran da suke tasowa yanzu mara mutunci, kuna tsammanin nan gaba idan aka tafi ina ne za a nufa? Ga sunan sun zama mawaƙa. Ka dubi kansu ka gani, wa suke kwaikwayo? Ka dubi suturar jikinsu, wa suke kwaikwayo? Ka dubi tunaninsu ma, tunanin wane ne? Wani irin tunani ne suke? Tunani irin na su Abubakar As-Siddiqul Akbar ne suke yi na ya za su haɗu da Allah? Irin su Abubakar As-Siddiqul Akbar waɗanda mutuwa ke zuma mutum ya dafe kai yana kuka yana ya kai cuna, ban aikata ma Allah komai ba. Saniya snaini iz huma fil ghar iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Wanda manzo Allah ke cewa Abu Bakrin fil janna, law kuntu muttaqizan khalilan min dunillahi lattakhastu Aba Bakrin khalila. Irin waɗannan mutanen masu alkhairi masu albarka kuka suke yi. Annabi ya ce law alimtum ma alimtu ladahiktum qalilan wa labaqaitum katsira. Da kun san abin da na sani, da kun yi dariya ya kalilan, sa'an nan da kun yi kuka mai yawa. To kadiba ka gashe rayuwar waɗannan samarin, himmarsu da tunaninsu irin na waɗannan ne koko irin na Yahudawa ne? Yahudawa ko Allah ya ce hum ashaddun nasi adawatan lillazina amanu, su ne mafi tsananin adawar mutane ga muminai. Wallahi babu wanda ke kiyayya da annabi bisa doron ƙasa kamar yadda Yahudu suke kiyayya da annabi. To maƙiyin annabi na ƙarshen ƙarewa, wanda shine kan takarda, wanda shine heading na ƙiyayya da annabi, yau shine ke baka shawa, shi kake so. Tuni samarin sun cire ma kansu sunaye na su Abubakar da Umar da Usman, sun cire ma kansu sunaye irin na su Ibrahim, irin Musa, irin Adam, irin Nuh, irin Isa, irin Yusuf, irin Yaqub, irin Ismail, duka sun cire waɗannan sunayen. Sun cire suna irin na su Imamu Daril Hijira, Imamu Malik, Alimul Madina, irin su Imamul Bukhari, an cire waɗannan sunayen. Za ka je uwayen shi sun sami shi wannan sunan ya canza, shi yanzu Michael Jackson ake kiran shi, shi yanzu R. Kelly ake kiran shi.
Shi yanzu menene ake kira shi? Shi Messi ne, wancan shi Ronaldo ne, wancan shi CR7 ne, wancan shi menene. Sun tuni sun canza sunayen, sun ɗauki sunayen waɗannan arnan maƙiya addinin Allah sun mai domin su gwada ma iyayen fa wallahi su ba su da buƙata ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko ba su da sha'awa ga su Annabi Ibrahim Khalilur Rahman, ba su da sha'awa ga irin su Abubakar As-Siddiq al-Akbar, ba su da sha'awa ga irin su Umar Al-Faruq, ba su da sha'awa ga irin su Usman bin Affan. Ka je jami'a, ka je kwaleji, manya-manyan kwalejoji, higher institutions of learning, ka je ka ga yadda mata suke sanya sutura, ka je ka ga yadda mata suke mu'amala da maza. E, waɗannan matan suna jin kansu irin matsayin su Ummul Mu'minina Aisha, ko suna jin matsayin kansu irin su Khadija al-Kubra, irin su Fatima bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mudghatun nabawiyya? Kana zaton suna jin kansu a matsayin haka? Ko suna jin kansu irin su Maryam? La haula wala quwwata illa billah. Ko suna sha'awar irin dressing, sa sutura irin na waɗannan bayan Allah na gari? Kun ga ba su sha'awa misƙala zarrati. Don haka kai mai addini kullum sai dai idan ka dubi yadda abu ya caɓe, ka dole kanka kurum. Wata ran ka kwanta dare bacci ya ƙi ɗaukanka, kana tunanin yadda mutane suka riƙe Alƙur'ani abin gudu, suka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam abin ƙiyayya. Rayuwa ta gurɓace. Yahudawa sun shigo cikinmu ba mu sani ba, sun kawo muna ɓarna nau'i daban-daban, sun juyar da tunaninmu, sun samu muna nan muna iddi'a'in musulunci, amma kuma muna walwale musuluncinmu ta wani gefe. Amma Annabi ya ce yusbihu rajulu mu'minan, mutum ya wayi gari yana mumini, wayumsi kafiran, amma ya yo marici na kafiri. Wayumsi mu'minan, wani kuma ya yo marici na mumini, amma wayusbihu kafiran, ya wayi gari yana kafiri. Wallahi fitina ce wadda a wani hadisi Annabi ya kira ta fitinatud duhaima. Ya ce wallahi ba ta barin wani gida face ta shiga wannan gidan, ba ta barin wani dattijo face sai ta mari fuskar shi. Cikin irin wannan fitinar, fitina ce ta dukiya, fitina ce ta ra'ayi, an juyar da ra'ayi, sa sutura ya koma na arna, abinci ma yadda ake ce shi ya koma irin na arna. Yadda zai zo ce bismillah ya dubi abinci ya ci, wallahi ba haka yake guri ba. Rayuwar gabaki ɗayanta ta koma ta arna. Ka amshi wayoyi ka duba, waƙa nawa ce za ka tarar a cikin wayoyinmu, wanda Allah Maɗaukakin sarki da kanshi yake cewa wa shu'ara'u.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والشعراء يتبعهم الغاوون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma su mawaƙa yattabi'uhumul gawun, halakaku ne suke bin su. Don haka sai ka lissafa, ka kayi makanka hisabi, shin kana cikin masu sha'awar waɗannan mawaƙan? Kaga kana cikin halakakku kenan ko? To ina ne, menene sakamakon halakakke? Sai ka yi makanka sakamakon. So haka al'amari zai dagule, muminai na gari ya kasance an maishe su bare, riƙo da addini ya yi wuya matuƙa, har sai ya kasance riƙo da addini ya kasance kamar jimƙi garwashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innal Islama bada'a ghariban, musulunci ya fara yana baƙo, wasa ya udu ghariba, kuma da sannu zai koma baƙon, kama bada'a, kamar yadda ya fara. Musulunci yana baƙo, sa'an nan zai koma baƙo nan gaba kamar yadda ya fara. Musulmi za su koma 'yan ƙalilan. Yadda ka ji sahabbai idan suna musulunci a wancan zamanin, bugunsu ake yi ko? Wane ne ya fara bayyana musulunci a doron ƙasa? Abubakar As-Siddiqul Akbar.
Ana musulunci ana jin tsoro. Ana ganin cewa idan aka bayyanar da musulunci, arna za su ɗauki mataki, mushrikai za su ɗauki mataki. Abubakar ya ce, ya Rasulallah, shin ba Allah muke bauta mu ba? Wallahi shi ya fito ya fara da'awa ta musulunci. Bai rufe bakin shi ba aka farmai da bugu, aka farmai da duka, tsakanin mai duka da takalmi. Wasu su ɗauki ɓungun ƙasa su buga mishi, wasu su ɗauki icce su buga mishi, ya faɗi ya sume. Saboda kawai ya bayyanar da musulunci. Aka ɗauke shi ya yini kwance bai farka ba. Iyayen shi kuka suke yi, suna cikin tashin hankali. Mutanen Makka masu hankali suna cikin tashin hankali. Mutumin kirki mai kamar Abubakar As-Siddiq, a ce yau gashi nan mutanen shi don ya yi wani addini, ya zaɓi ra'ayin shi, a ce an kama shi da duka har an mishi wannan. Mutumin kirki, mutumin arziki, suna gani mutanen Makka fa ba su yi aikin hankali ba. Wallahi ana cikin haka, Abubakar ya buɗe idanu, yana buɗe idanu ya duba haka, ya yini sume bai san inda yake ba. Mahaifiyar shi ta rugu, magana ta farko da ta fara fitowa ga bakin shi ita ce, aina Rasulullah? Sai ina manzon Allah yake? Domin tunanin shi kawai a duniya shine manzon Allah. Zai ba da rayuwar shi, ya ba da dukiyar shi, ya ba da duk abin da ya mallaka wajen kare manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To yanda su Abubakar suke bayyanar da musulunci, abin yana komawa abin faɗa, nan gaba a haka za a koma. Za a cimma lokaci wanda za a hana wa'azi. Za a ci wa'azin ma ga baki ɗaya ba a yi. Idan ka fito kai wa'azi, za a yi maka abin nan da ake masu Abubakar. Ana bugun Bilal, an ɗarma mishi sarƙa, an miƙa ma yara suna jan shi cikin ƙasa, cikin zafin garin Madina, suna sowa suna watsa mishi ƙasa, yana wahid, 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 wahid. Wallahi haka Bilal yake faɗi, Bilalu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Haka ake musu azaba, wasu sahabban ma kamar gashin tarini ake musu. Hadisin Habbab bin Art, wanda ya zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, dubi bayana, dubi irin fitinar da muke ciki, e ba za ka roƙan muna Allah ya sauƙaƙa muna wannan fitinar ba? Annabi ya ce, kai, ya ce waɗanda suke gabaninku, mutum an saba ɗauko shi, a zo a sa zarto ana yankan shi, a aza bisa kan shi ana yanka, ga mashaci na ƙarfe ana sawa tsakanin naman shi da fatar shi da gashin shi ana yamutsawa, haka sai an raba shi biyu. Wannan bai sa sun ka daina, sun ka bar imaninsu ba. Ya ce don haka nan zuwa gaba musulunci zai mamaye ko'ina, har sai mutum ya yi tahiya daga Sana'a zuwa Hadramaut, dajin da babu wanda ke son ya yi tafiya a cikin shida. Ga 'yan fashi a ciki, ga kuraye, ga dabbobi na bala'i nan, ga macizai nan na hamada waɗanda suke turbuɗewa cikin ƙasa, ba ka ganin su sai ka kawo su sara. Dukkan wata fitina, Annabi ce nan gaba za a samu aminci, musulunci ya walwatu, ya zagaye ko'ina, har sai ya kasance mutum yana tafiya daga Sana'a zuwa Hadramaut bai tsoron komai in ba Allah ba. To haka musuluncin zai koma nan gaba. Nan gaba ka bar gemun kama sai ya koma tashi hankali. Wallahi sai ka aske gemu sa'an nan kake samun natsuwa. Nan gaba za a bi gida-gida ana amshe littattafai ana ƙunawa. Ai Allah ya gwada mana samfoti ko? Ya faru a Rasha, aka riƙe shiga gida-gida ana karɓe Ƙur'ani da littattafan musulunci, aka tara su aka ƙona gabaki ɗaya. An yi haka a ƙasar Spain, su ma aka shiga manya-manyan malaman musulunci da suka rayu a Spain, sama ga malami 600,000 waɗanda an manyan malamai sanannu. Domin idan ka ce za ka lissafa malaman ƙasar Spain, in ka lissafa malami 10,000 baka ku fara ba. Ɗalibai irin ɗaliban su Imamu Malik da yawa duka mutanen Spain ne. Wanda ya rubuta wannan Muwaɗɗa, Yahya ibn Yahya al-Laisi ko? Da Muhammad ibn Ubaidillah al-Laisi, ai duka mutanen Andalus ne, mutanen Spain ne. Za ka ji an ce Yahya ibn Yahya al-Andalusi, ka ji an ce haddasani Yahya an Malikin. Da mai faɗin haddasani Yahya da Yahyan duka mutanen Andalus ne, ɗalibai Imamu Malik ne. Sai da aka yi daular musulunci a ƙasar Spain sama ga shekara 500 ana bauta ma Allah.
Har yau akwai birnin da musulmi suka gina shi da masallatai na musulunci. Har yau idan ka shiga Spain na tarihi suna nan. To ma haka aka riƙa ɗiba musulmi ana yayyankawa. Aka kwaci littattafan musulunci aka ƙwaƙƙuna. Ya faru a lokacin Tattar, aka ɗibi littattafan musulunci aka riƙa zubawa cikin ruwa sai da suka taso sama, suka zamo kamar gada. Tunan gaba ma littattafan na addinin musulunci ƙonawa za a yi. Don haka musulunci zai koma baƙo. Wata kalma idan ka faɗi ta, kalman da tana cikin Ƙur'ani shekara 1400 da suka wuce, kalman da ta fito ga bakin annabi, sunnar annabi shekara 1400 da suka wuce, za ta koma baƙuwar kalma ga mutane. Kuma yadda na jiya suka yi faɗa da ita, haka na yau ma za su yi faɗa da ita. Ba ƙirƙirwa ne ba, duba littafin Sahihu Muslim, hadisi na 365 da hadisi na 366. A irin wannan zamanin za a cimma yanayi wanda kayan kiɗi za su yawaitu, waɗanda duniya ba ta taɓa ɗaukar kayan kiɗi masu zaƙin kiɗi irinsu ba, waɗanda dama su ne Dajjal zai zo da su. Dajjal zai zo da masu kayan kiɗi da 'yan mata masu kiɗi waɗanda duniya ba a taɓa samun irinsu ba, kuma za su yaɗu ko'ina, kuma za ka same su da arha. Duk wani abu mara amfani za ka same su da tsada, da arha. Abu mai amfani kuma za ka same shi da matuƙar tsada. Ilimin ma na kimiyya, ɗan wani ƙololon abu wanda ake practical da shi domin a samu ilimi, za ka ji shi a lafta mishi kuɗi. Ka ga na'ura wadda an samu ta wancan, an haɗa ta da wannan, da ƙyar aka yi na'urar nan, daga dubin yadda aka haɗa ta, kai ka san an yi ƙoƙari wajen haɗa ta. Amma saboda ana yaɗa lalaci da ita, sai ka same ta da arha matuƙa. A wannan lokacin ne shan giya zai zamo abin da ya zamo. Za a sha giya a doron ƙasa sha. Sai ka duba wai duniyar da aka haramta shan miyagun ƙwayoyi, ita ce kuma aka halatta giya. Idan aka kama ka ka sha wasu ƙwayoyi, a ce kayi laifi ko? Wani ma za a ɗaure shi shekaru a gidan kaso. Amma kuma ga giya can tallata ake yi, gidajen talabijin tallar giya ake yi. Idan maye ne, da giyar da ƙwayoyin waye fi sa maye? Sannan cutarwa ma akwai ƙwaye da tafi giya cutarwa? Mu kalli yadda giya take cutarwa. Rashin lafiyoyi sama ga 45 giya ke kawowa. Babu wata ƙwaya da ke kawo irin waɗannan rashin lafiyoyin, wanda ya haɗa da kansa, wanda ya haɗa da hepatitis, wanda ya haɗa da toshewar magudanan jini, wanda ya haɗa da ciwon ƙoda, wanda ya haɗa da ciwon zuciya, wanda ya haɗa da ciwon ƙwaƙwalwa, wanda ya haɗa da makamantansu. Sa'annan ga ta'addanci wanda ake aikatawa idan an sha giya, ga ɓarna kuɗi. Manyan kamfuna guda huɗu na giya na cikin kamfani 920 ne da suka yi operation, da suka yi sayar da giya a shekara ta 2013. To manyan kamfuna huɗu cikinsu sun sayar da giyar da da za a ba Najeriya wa'annan kuɗin na giyar, da za a yi mana bajet na gata wanda ba a taɓa yi mana shi ba na shekara 10. Kuɗin giya ta kamfani huɗu cikin kamfani 900 da 'yan kai, kamfani huɗu kurum. Da za a ba Najeriya, in an ba jihar Sokoto kuɗin da aka sayar da wannan giyar, wallahi za mu yi shekara 200 muna cin su. Da ba a talauci jihar Sokoto da na har shekara 200. Sannan duka shekara ka duba gwangwayen giyar da ake sha a United States. Ga giyar nan kuma tana ta malaluwa. Idan Najeriya mu ma ka shiga wani guri ka ga yadda ake shan giya, sai hankalinka ya tashi. Sannan ga giyar na ana shan ta ko ina yanzu. Akwai wurare waɗanda musamman ake sayar da giyar ko? Idan ka ji za ka same ta ga cikin kwalabi ana sha. Wadda ita ce ummul khaba'is, duk wani bala'i da wata cuta, giya ita ce uwa. Amma kuma tare da haka ga ta ana ta sha.
Don haka kai musulmi za ka ga ranka zai ɓaci. Akwai ƙasashen da an sa sanction, ƙasashen musulmi. Littafai ba su shigowa, littafin malam wane da malam wane, an yi list ɗin malaman musulunci na gari, ba a bari littattafansu su shigo cikin ƙasar, amma kuma kwalaben giya kowace iri suna iya shigowa cikin ƙasar. La haula wala quwwata illa billah. Ga ƙasashe nan an haramta auren mace biyu cikin ƙasashen, amma kuma an halatta luwaɗi, kuma zina a cikin waɗannan ƙasashen halalci. Aka ai ta zina ta zina ce. Haka ma lokaci ne wanda zuciyar musulmin kirki za ta yi kunci saboda irin abin da ke faruwa na mutanen yau waɗanda suke amfani da suna addini amma kuma suna zagin magabata. Ka duba a cikin duniya ka ga yadda yau ake faɗa ai human rights ne. Kana da damar ka zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana da damar ka zagi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga sahabbai nan zagin su ake dare da rana ko? Ana faɗin ba su iya ba. Ana faɗin cikin sahabban nan akwai waɗanda suke munafukai, akwai azzalumai, akwai waɗanda ba mutanen kirki ba. Babu irin mummunar kalmar da ba a faɗa ma sahabbai. Mutum ga shi ga arna gaban idon shi, bai faɗi sharrin arnan ba waɗanda suke gaban idon shi. Ya tsallake su, a'a, sharrin sahabbai ne shine babban abin da yake so ya faɗi. Mafi yawancin ma na hannun daman shi sai kaga arna ne ko waɗanda suke cewa ba mu yarda da Allah ba. Allah Maɗaukakin sarki kuma yana cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tattakhizul kafirina awliya min dunil mu'minin.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن
An taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina. Allah Maɗaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhizul kafirina awliya, kada ku riƙi kafirai su kasance su ne masoyanku, su ne majibintanku. Min dunil mu'minina ko kuma bayan mu'minai. Ya zanga mu'minai amma kuma kafirai kuke so. Sai ka ga mutum abokan shi daga John sai Peter sai Marcus, amma kuma da ya buɗe baki za ka ji ƙoƙari yake ya faɗi ashar game da Faɗi, game da Abubakar As-Siddiq al-Akbar, game da Umar al-Faruq, game da Usman bin Affan. Wasu kuma sharrin Ali suke so su faɗi, sharrin Fadima suke son su faɗi, sharrin Al-Hassan suke son su faɗi, sharrin Al-Husain suke son su faɗi, sharrin su Ammar bin Yasir suke son su faɗi. Don haka al'umman na farko na ƙarshe za su cutar da na farko. Su kan mutanen kirki su ne waɗannan da suke cewa Ubangiji ka gafarta mu waɗanda suka gabace mu da imani ko? Wala taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu, kada ka sanya kunci a cikin zukatanmu game da muminai, ai lillazina sabaquna bil imani, kada ka sanya kunci a cikin zukatanmu game da waɗanda suka riga mu imani. Ka sa mu zamo muna girmama magabatanmu, muna girmama sahabbai, muna girmama manyan malamanmu na musulunci, irin su Imamu Malik, irin su Imamu Shafi'i, irin su Imamu Ahmad, irin su Abu Hanifa, irin su Sa'id bin al-Musayyib, irin su ga sunan dai su Mujahid, su Ibrahim an-Nakhai, irin su Imamu al-Bukhari, irin su Ishaq bin Rahuwai, irin ga sunan mai karatu isnadin hadisi zai ji malamai ko ga sunan na musulunci daban-daban. To mutumin kirki shi ka addu'a yake ma wa'annan mutane. Shi yasa ko a cikin tahiyya zaka ce assalamu alayka ayyuhan nabiyyi ko wa ala ibadillahi salihin. Bayan Allah na gari, waɗancan waɗanda suka riga mu, wallahi su addu'a ake musu, ko a cikin tahiyarka addu'a kake musu. To amma al'ummar ƙarshe za su riƙa la'antar al'ummar farko, wanda wannan yana da matuƙar zafi.
Lokacin da aka zagi Abubakar As-Siddiq, ka dubi yadda zuciyarka take yi. Lokacin da aka zagi Umar Al-Faruq ko aka ci mutuncin Ummul Mu'minin Aisha ko Hafsa Ummul Mu'minin ko wasu daga cikin manyan sahabban Annabi irin su Abdurrahman bin Auf, su Talhatu ibn Ubaidillah, lokacin da aka ci mutuncin ɗaya daga cikin su, dubi yadda zuciyarka take kunci. To zamani ne kuma wanda rashin gaskiya zai yawaitu. Mai gaskiya ma ba ƙauye ne. Idan aka same ka kana ƙoƙarin kiyaye gaskiya, to kai ba ƙauye ne. Wanda yake mai wayayye, wanda ake yi da shi, wanda duniya ke tafiya tare da shi, shine mutumin da ya sa ƙafa ya shura gaskiya. Wanda bai ƙaunar gaskiya, bai son ganin ta ko misƙala zarratin. Rayuwa ce kurum ta cin amana da zalunci. Ka zalunci wancan, ka zalunci wannan, ka zalunci waccan, ka zalunci wag. Haka ne za a yi ta zalunci. Haka ma lokaci ne wanda shugabanni za su riƙa shugabantar al'umma ba da littafin Allah ba. When leaders are not ruling according to the teaching of the Holy Quran. Lokacin da shugabanni za su riƙa shugabantar al'umma ba bisa ga shugabanci na Alƙur'ani mai girma ba, Ƙur'ani zai kasance tarihi, sai dai a buɗe a karanta kurum. Ayar da ta yi daɗi a fassara, wadda ba ta da daɗi kuma a yi maza a wuce. Idan ka karanta aya ma sai a ce da wane kake ko? So lokaci ne wanda Ƙur'ani karatun tilawa kawai ake yi, amma ba a aiki da abin da ke cikin shi. Hasali ma akwai littattafan da ake girmamawa sama ga Alƙur'ani. Za ka ga littattafai nan waɗanda ake girmamawa, waɗanda zancen da ke cikinsu ana ɗauka ta yi superior, yana sama ga zancen da ke cikin Alƙur'ani. Kuma musulmi ya yarda da haka, kuma haka yake sha'awa. Da za ka ce to musulmi ku zo in muku shari'a da littafin Allah, wallahi da yawa daga cikinsu za su yi faɗa da kai. Ba su ƙauna, ba su son shari'a da littafin Allah. Akwai lokacin da wasu daga cikin mutane a wata jami'a aka hana musu hulɗa da mata. Wata daba ce inda ake zama, sai aka rufe wannan dabar. Ƙungiyar MSS da sauransu suka taru aka rufe wannan dabar. Wanda wannan abin ya ja cece kuce. Muna labari muka ce lalle kan mun ji daɗi da aka rufe wannan dabar, inda ake zina ana lalata 'ya'yan mutane. Musulmi ya fi 10 suka yi kukan kura suka yi cikinmu. Wannan ba adalci ba ne, wannan ba daidai ba ne. Ai, a bar kowa ya addini ne yadda yake so. Kabarinka daban, nasu daban. Wanda ya kai kai ne ci zai lalacin kabari ne daban, kai naka daban. Ka bar shi can, abin da ya yi ya girbi abi ne. Sannan akwai Kirista. Na ce to shi Kiristan a littafin shi hala an yadda da zinar. To mi ruwanka da littafin su? Kaza, kaza, kaza. Ne ce annabi da ya zo ba ya iske mutanen Makka na bautar gumaka ba? Ai da sai ya addini ne, mi ruwa ne da su? Sai ƙyale su su ta bautar gumakansu, kowa na da dama ya bauta ma abin da yake so ya bauta ma. Ni ce kun gan ku an ɓata kwakwalwarku da wani abu da ake kira human right. Alhalin bai taɓa yiwa a yi practicing irin wannan human right a duniya. Mai shan daga, wannan daga, ba ra'ayi ne yake yi ba? Mai shan ƙwaya ba ra'ayi ne yake yi ba? A ƙyale shi ya ci gaba da ra'ayin shi mana. Ƙasashen da kuke kwaikwayo masu faɗin human right, human right, human right sun hana auren mata biyu. Mai son ya auri mata biyu ba right ɗin shi ba ne? Mace mai sa hijabi ta fito public places ba ra'ayinta ba ne? Me yasa aka hana su? Inda duka ji ana faɗin human right, human right, sai in an zo a taka shari'ar Allah sannan ne ake faɗin human right. A taka sunnar Annabi a yaga ta sannan ake faɗin human right. Kuma kai musulmi tare da kai ake yi. Ka je ƙasashen su ka gani, shin kana da right? Wallahi za ka gana kallon kama a matsayin second class human being. Ka ga yadda ake tawali'u da kai. Wani right ne kake da shi? Idan an ce a ƙyale kowa ya aikata abin da yake so, duniya tana tafiya daidai?
Ɓarawo sata yake so ya yi, ka ƙyale shi ya yi mana. A'a, to ai abin da ke cutar da ke cutar suwa ba a bari mutum ya aikata shi. Ni ce ita kuma zina amfana suwa take yi. Iyayenka sun karantar da kai cewa zina amfani ke gare ta. Sannan cutar da cutarwa ce ga addinin Allah, wanda shi ya halicci duniyar, ya halicce ka, ya halicci duk abin da yake bisa doron ƙasa. Sai a bar cutar da ɗan adam amma a cutar da Ubangiji. Sannan zinar ba cutarwa ce ga iyayen waɗannan yaran matan da ake lalatawa ba? Ba hanya ce ta yaɗuwar sexually transmitted diseases ba? Ba hanya ce ta haifuwar 'ya'yan shegu ba? So musulmi fa kenan, an riga an lalata kwakwalwarsu, kuma waɗannan gobe su ne za su zama shugabanni. To ina kake tunanin ne a yi shari'a da abin da Allah ya saukar? Haka ma lokaci ne da ƙasashen duniya za su tarma musulunci, ai ta yaƙin musulunci. Larabawa su kasance mutane 'yan ƙalilan. Annabi ya ce, min iktirabi sa'a, ya ce hilakul Arab. Yana cikin alamomi na kusantar tashin kiyama kaga Larabawa sun karanta. Larabawa waɗanda ake kira Larabawa, waɗanda an Larabawa, ba waɗanda sun ka koyi Larabci suna yi ba. Larabawa waɗannan duk duniyar Larabawa ba su yi rabin mutanen Najeriya ba. Ina Larabawan suke? Kada ka kawo min ƙasashen da suke cikin League of Arab. Ƙasashen da suke cikin League of Arab, akwai ƙasashen da ma Larabci na buzaye ne. Morocco ba buzaye ba ne, amma suna cikin League of Arab. An fahimci wannan? Ƙasar Somaliya Larabawa ne, amma suna cikin League of Arab. Ƙasar Libya Larabawa ne, suna cikin League of Arab. Ai nan Chadi ma Larabci suke yi, Larabawa ne. Idan muna maganar Larabawa waɗanda suka karɓa sunansu na Laraba, ba su yi yawan rabin mutanen Najeriya ba. To Larabawa za su karantu su koma 'yan ƙalilan. Nan gaba sai an waye gari Larabawa ma ba su yi yawan mutanen Kano ba, domin ga suna an tasa su gaba. Ana cewa ba su da isassun ruwa, ba su da ƙasa ta noma, dole su sa dokoki na population control da makamantansu. Kadiba cikin ƙasashen da ke kurin Larabcin, ƙasar Egypt ce ita tafi kowace ƙasa yawa. Cikinta akwai Larabawa, akwai waɗanda ba Larabawa ba, akwai har Yahudawa cikin Egypt. To idan an game da Larabawan da Yahudawan, su miliyan 16 ne. Kila ba su wuce yawan Lagos ba ko? Sa'an nan Iraki su miliyan 6 ne da dubu 900. Saudi Arabia ma idan ka approximation ka kai su miliyan 6 ne faɗin Saudiyar. Kaɗan suka ɗara rabin mutanen, kaɗan suka ɗara mutanen Sokoto yawa, kamar mutanen Sokoto ɗaya da rabi su an mutanen ƙasar gabaki ɗaya ta Saudiya, wadda akwai jihohi cikinta. Ƙasar Kuwait mutum miliyan 4 ne. Dubai, United Arab Empire, mutum miliyan 3 da dubu 800 ne. Don haka Laraba za su karantu, kuma za a lulluɓe su, kisan su ake ta yi. Ka dibi abin da ke faruwa cikin Middle East, za a yi ta kisan su. Don haka abu ne mai takaici ga zuciyar muminai. Za ka wayi gari cikin baƙin ciki dare da rana. To a daidai wannan lokaci Allah zai zuba wata irin yunwa, fiye da rabin duniya za su afka cikin yunwa. Idan ciwon COVID-19 ya wuce, wani ciwo na nan Turawa sun aji za su zo da shi. Idan ya wuce, Amerika za su zo da wani. Haka za a yi ta rayuwa cikin cirutoci. Babu ran da za a zauna cikin kwanciyar hankali. Abin da ake hasashe, wannan COVID-19 zai jefa sama ga mutum miliyan 200 cikin yunwa. Ga biological weapons nan wayanda ake a turo ma ƙasa Wani ciwo duka shukokinta su lalace. A turo ma waccan ƙasar, haka za a yi ta yi. Inda ake noma kuma a tura yaƙe-yaƙe da kidnappers su hana noma. Haka rayuwar za ta kasance. Don haka ‘yan uwa musulmi, babu shakka musulmi za su samu kansu cikin ƙarshen lokaci, cikin ƙuncin rayuwa. Kuma malamai suka ce musiba ta addini ita ce tana daga cikin mafi girman musibu duniya. Don haka duk wanda ke kula da yadda musulunci ke shan wahala a duniya cikin wanga ƙarni, wallahi zai kasance cikin kunci, wanda duka jarabawa ce waɗanda Allah ya riga rubuta za ta faru. Solution shine ka riƙi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam jabo jabo, kada ka bari a raba ka da ita. Ko da rayuwarka za ta fita, ta fita in dai akan sunna ne. In ba ta fita akan sunna ba, to fa ba za ka dawama a duniyar ba. Ka sani za ta fita a banza a yohi. Don haka kada ka bari a raba ka da sunnar Annabi. Amma atakumur rasulu, abin da duk manzon Allah ya zo muku da shi, fakhuzuhu, ku riƙe shi, wa ma nahakum anhu, haka ma duk abin da ya hane ku da shi daga gare shi, fantahu, ku hannu daga gare shi. Falyahzari allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Don haka yawwa musulmi, sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Ina ganin insha Allahu ta'ala yau a nan ne za mu dakata da karatunmu, saboda tun ɗazu ana gwada mini lokaci. Ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki abin da muka faɗi daidai ya ba mu ladashi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da muka faɗi bisa ga kuskure, domin dama mu masu kuskure ne, masu rauni ne, rauni kuma ta kowane ɓangare. To ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta muna, ya kuma sanar da mu abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da shi. Wannan bala'in na COVID-19 da sauran bala'u'a da duniya take fuskanta a yau, ina roƙo Allah ya tsare mu daga gare su. Allah ya kare mu, ya muna shinge, ya muna katanga tsari tsakaninmu da su. Allah ya tunkuɗe muna dukkanin wani bala'i da wata musiba da take fuskantar mu. Mara lafiya mu da suke asibitoci kwanci, Allah ya ba su lafiya. Mu da muke gidajenmu, Allah ya ƙara ba mu lafiya, kuma ya ba mu ikon yin aiki da lafiyar mu wajen bautar shi, ba wajen saba mishi ba. Ina roƙon Allah ya taimaki masu taimakon addinin musulunci a duk inda suke. Allah ya ɗaukaka tutar musulunci ta kasance ita ce uliya, ita ce sama ga kowace tuta a doron ƙasa. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, malamanmu waɗanda ke karantar da mu dare da rana, Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka saka musu da alkhairi. Allah ka sa ya zamo sanadiyar gafara ka gare su, ya zamo sanadiyar shiga su aljanna. Malaman mu magabata su Imamu Malik da makamantansu, ya Allah ka karɓi ayyukansu, ya Allah ka karɓi ayyukansu, ya Allah ka karɓi ayyukansu, ya Allah ka haɗa mu mu da su a cikin aljanna, muna cikin fadar Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin aljanna muna fira. Ya Allah ka gafarta ma iyayenmu da kakanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, mu da muke raye kuma Allah Maɗaukakin Sarki ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah ka ba mu arziki mai yawa mai amfani a cikin biranenmu. Ya Allah ka rinjayar da mu akan maƙiyanmu. Ya Allah ka ba mu arziki mai yawa ko mai amfani, ka ba mu ikon yin aiki da wannan arzikin ta hanyar bauta maka ba ta hanyar saba maka ba. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.